Yara matasa wadda tuntuni akwai tarihi da ya nuna mana fiye da shekaru 2 ko 3 shine suke kai da komowa a garin Keffi. Sai su kunno kai su sake bacewa, su kunno kai su bace bayan sun yi arangama da jami'an tsaro. To na wannan lokaci sai zamanto daban da na lokutan baya. Ba za a ce rashin aikin yi shine ya haifar da wannan ba. Wasunsu suna ma makaranta ba su ƙare ba, wasunsu kuma ba su a makarantar. To wannan abun da ya haifar da wannan abun ba wani abu ba ne, rashin ingantaccen tarbiyya ne. Domin na tabbatar da mutumin da yake da ilimi, mutumin da ya kai ya isa misali, ko gwamnati bata bashi aiki ba, ƙoƙari yake ya je ya sa kan shi ko iyayensa su kai shi a koya mishi sana'a. Garin Keffi muna da sana'o'i iri daban-daban wadda waɗansu tun yaransu mana da shekara 4 suke kai yaransu su je ana koya musu sana'a. Tarbiyyarmu ne wadda a sani na tun fil azal malamanmu na makarantu ko primary ko makarantun allo suna tarbiyyantar da yara bayan training na musamman da ake samu daga gidaje. Wasu daga cikinmu ba su a irin wannan tunani, irin training ɗin da mu aka yi mana a baya. Sai ka ga yaro ya yi abun da bai dace ba, maimakon a faɗace shi ko kuma a nuna mishi abin da shi ne ya dace ya yi, ba a yin wannan yanzu. Ba duka ba, wasu suna yi. Har yanzu nan akwai discipline a gidaje da dama. Kuma na tabbatar da cewa in Allah ya so ya yarda ta zo ƙarke, domin matakai da muka ɗauka da dabaru da jami'an tsaro suka shishirya, in Allah ya so ya yarda hakan ba za ta sake kasancewa kuma ba da yardan Allah.